Takari kashi na ƙarshe. A halin yanzu ciki na wata 7 kenan, ina kallon yadda Sharif ke jin daɗi a ran shi har sai da ya bayyana a fili. A hankali na sassauta murya na ce masa, sai dai kuma ka rage bani wahala please. Yayi dariya haɗi da kamo hannuna ya matse cikin nashi gam. Ai likita bai ce haka ba, kin ga kenan likita ma so yake na ƙara ƙaimi, kin ga sai ki bar ni in ƙara ƙaimi fiye da da. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na 42, a halin yanzu ga mu cikin kashi na 43 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Zai Makawa, wato Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba cikin labarin Fadima ‘yar Takari. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah Abban Zara. Allah ya dawo da su Amal Saudiya lafiya daga hutun da Almustapha ya ɗauka na aure ya je Sudan. Tana sanye cikin lafaya ta rufe jikinta lif da shi. Dama sa lafaya ba bakon abu ba ne a gurinta, domin su ma a garin su shi ake sakawa, sai dai a ce ba duka ba. Kallonta ne sai kawai na tuntsire da dariya, duk duka ta kai min a baya. Sharif da ke kawo kai cikin ɗaga murya ce, ke kina da hankali ko sha-sha-sha? Ta ce, yaya baka ganin ita ce ke min dariya? Dariyan na ci gaba da yi na ce, ashe dai babu daɗi kenan, kin manta a Madina lokacin ban ƙarisa ba. Ta ce min, ai wancan ya wuce, kamata ya fi ki tausaya mini Fadima, wahala nake sha, ina can ƙasan mutane ina ta kewan ku, ashe ke baki ma damu da ni ba. Na ce mata, ni ai na san kina can ba kewata kike ba, ni ne dai na kewan yar uwata, auren ne kawai na gaya miki kyau, shi yasa nake dariya. Kai kai kai. Bayan mun zauna ne na gabatar mata da abin taɓawa, sai fire ya barke na yaushe rabo tsakaninmu, inda take shaida min cewa ta wuce da mutuwar Hajiya tsohuwa a zuciyarta fam. To yaya za a yi, sai haƙuri, domin kuwa kowa da hanyar mutuwarsa. A yanzu kuwa yana zuwa ne rana tsaka, in dai lokaci ya yi to za ka wuce. A daidai lokacin da kuwa za a kai wa Abba abinci, Amal ta beni zuwa gaida su yadda Hajiya Mama ta saba yi ma duk wadda ya shafi Sharif, haka ta yi masa a wulaƙance. Yanzu Amal da ta shigo hakan ne ya faru da ita. Kallon inda Amal take Hajiya ba ta yi ba. Abba ne yake hira da Amal din, yake tambayar ta labarin mutan Saudiya. Da takaici Amal ta kalli inda Hajiya take tana faman wayan ƙarya, ta ce, Allah da ya kyauta Abba, Allah ya kyauta Abba, Allah ya kare mana kai daga sharrin masharanta har kullum. Hajiya ta ɗago da idonta da ya jajaye ta kalli Amal da suka da su lokacin da take shirin tashi. Ɗaki na muka koma muka ƙara bajewa kan gado muna sabon fira. A cikin hiran ne na fahimci cewa Almustapha mutum ne wadda ba shi da ɗaga, baya ɗaga wa mace kafa, domin kuwa Amal ta mini bayani lallai kan baya ɗaga mata kafa ko kaɗan, mutum ne mai yawan buƙata. Ita kuwa Amal wannan abin ne yake damunta sosai a lokacin. Sai da na ɗan nisa na ce mata cikin nuna maganar da zan yi mata mai muhimmanci ne, Amal, duk yanda kika samu Almustapha dole ki daure da halinsa, saboda rashin sabo ne ke damunki. Kin ga a hankali a sannu zaki saba, in kika saba ba za ki yi wannan korafin ba. Shiru tai tana nazarin zance na, ta nisa ta ce, gaskiya duk yadda na so na daure na kasa daurewa Fadima, tun da ke har kika zina miki complain to kin san abin na damuna. Tausayi ta bani a zuciyata, sannan na san cewa ta haɗu da sabon yanayi ne. Zuciyata cike da tunani na ce, to Almustapha bai yi kama da masifaffun mazaje ba. Na ce ma kai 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 kai, ka ji ni da wani zance, to ta yaya dama ake gane namiji mai wannan rayuwa? Haka dai na ta bata haƙuri da shawarwari da yadda za ta yi. Na ƙara mata da nuni na yadda da ƙaddara, duk ƙanƙantar shi da girman shi, addu'a na rage girman mummunan ƙaddara daga bawa a koyaushe kuwa, kamar yadda sadaka yake rage rigakafi ne ga mummunan abu. Abinda duk ka gani a rayuwarka muƙaddari ne, ka dogara ga Ubangiji, ka yarda da zuciyarka, kar ka yarda da abin da zuciyarka ta raya maka kai, domin ba daidai ba ne. Wata na can tana neman kwatankwacin rayuwar bata samu ba. Haka dai daga Ubangiji ya miki shine mafi alheri a gare ki. Ko yaushe iyayenmu suna roƙar mana Ubangijinmu ne. Ranar kuwa mun kai wani lokaci muna hiran duniya zuwa lokacin da Almustapha ya zo ɗaukan ta don su tafi gida. Ba wani nisa ne tsakaninmu da su ba, duk da unguwa guda muke, har kusan Fita daga gidan na raka su, ina ni da Mariya da Aisha. Ina dawowa na shige na yi wanka ko zan ji dama dama a jikina saboda zafi. Tare da alwala na ɗauro na gabatar da sallah. Ina idarwa Mariya tana ta tashi ɗauke da Abba Zanna a hannunta. Gefen gado ta zauna tana faman murmushi kawai. Ina ƙoƙarin gyara filona nake ce mata, "Wai menene na ga kina ta wani murmushi kaman bakinki da zance?" Dariya kawai ta ce, "Me kika gani hala?" Na ce, "Shin sanin halinki da nai ne sai na ce na ga wani abu? Anti kenan, kin san dai sai ina da magana ne zan yi haka kenan." Daidai lokacin da na kai bayana kan gado ina mai kiran sunan Allah tare da neman tsari ga shaiɗan. To shi kenan, ni kan dai ki bani guri na ɗan rintsa kaɗan tukunna. Wani kallo ta yi mini cike da shagwaba ta ce, "Zuwa fa na yi da biyu da kuma niyyar na faɗa miki, wato shine kika gwasale ni ko? Na iske kuna magana da Anti Amal sau biyu fa ina zuwa ina komawa." Na kalle ta na ce mata, "Ai na ce kina da magana kika ce mini babu." To shikenan. Gyara zama ta yi sannan kamar mai raɗa ta ce mini, "Na zo in faɗa miki kwana 2 kenan Dr. Kamal yana ta bugo mini waya." Na zaro ido na ce, "Waya kuma Mariya? Ina dai lafiya?" Ta ce, "Lafiya dai anti, dama wai yana son zai zo gurina ne." Kallonta ne cikin tuhuma ta yi saurin cewa, "A'a, a'a, ban fa ce ya zo ba anti, ki yi haƙuri." Na yi shiru kamar mai nazari na ce mata, "To ke kuma me kika ce masa?" Cewa na yi sai na faɗa miki tukunna. To shikenan, ki daure. Oh, shine wato kika ɗaura min laifin, kika ɗaure ni ko Mariya? Ta yi dariyar kunya ta ce, "A'a, na ce dai kawai sai in kin amince." Na nisa a hankali daidai lokacin da na gyara hulan kaina na ce mata, "To ki bari tukunna in na faɗa wa yayanki sai ya zo." Ta yi maza ta miƙe tana ɗaukan yaron ta ce, "Shikenan, zan faɗa masa idan ya bugo waya." Bayan ta na bi da kallo ina mamakin ƙarfin hali irin na Mariya, kamar za ta tsaya, kamar yaya za ta iya kula Dr. Kamal wadda ƙila ma kusan haihuwanta za a yi idan dai zai yi in aka bibiya. Amma wai shi ne take tsayuwa da shi hiran soyayya. Na yi wa Sharif bayanin inda muka yi da Dr. Kamal tun farko da yadda kuma muka yi da Mariya a yau. Ba tare da ya kallon ba ya murmushi ya ce, "To Allah ya sa alkhairi a ciki, mu kuma mu yi wa Mariya murna da ta dace da mutum na gari kaman Kamal." Mariya wacce ke Allah Allah ta ji Sharif ya amince, sai dai bata babu da yadda za ta yi ne, hakan ya sa ta yi shiru. A ɗaki na same ta na mata bayanin abin da ya ce. Kasa ɓoye murnan ta yi a gabana. Tun daga wannan lokaci Kamal ya fara zuwa zance gun Mariya. Duk da haka duk wani plan na Sharif akan karatun Mariya, to daga nan Dr. Kamal ya tsaya. Ciki na a halin yanzu wata 8 da kwanaki kenan, wadda ya daɗa yi min tsawo a gabana da tsini. Duk wadda ya ganni zai tausaya mini. Sharif yana zaune a kan saman wata kujera a ofishin nan nashi mai juyawa, hankalin shi na gun system ɗin shi, da alama abin da yake yana da muhimmanci, domin har da Ummi Banan ta so ya ɗauke ta, amma hakan ya lallashe ta ta yi bacci. Doguwar riga ne a jikina mai shara-shara mara nauyi, sai hulan da na saka a kaina. Jikina na ta tashin ƙanshin turaren Alrahaf wadda ke tashi, sai kuma lipstick ɗin da na zirara a bakina. Fresh milk na ɗauko mai sanyi kasancewar zafin da ake yi yau. Duk da sanyin esin sai da na ji wani ɗan dum. Ina zaune a gefe guda na ajiye milik ɗin nan cikin rashin sanin na iso gurin. Ƙamshin turaren nan da na shaƙa ne wadda shi ma haka ya sa na fahimci na zo kusa da shi. Daidai lokacin da ya ɗan juyo ina kwanciya a bayan shi. Wani ajiyar zuciya ya sauke har sai da na ɗan ɗago daga jikin shi. A'a, ajiye aikin ya juyo ya kalle ni, muka fuskanci juna. Hannu na miƙa masa na jawo kofin da na zo na buɗe bakin shi da shi. Babu musu ya buɗe bakin nan ya fara sha yana kurɓa a hankali yana limshe idanun shi. Sai da ya kusa shanye kofin ɗin ya mini alamar da ya ishe shi haka. Na mai da kofin kan teburin na ajiye, na zauna a wannan karo kan cinyar shi ina wasa da sumar kanshi. Hannun shi ya ɗauka ya kai setin ciki na yana shafawa yana jin motsin bebinsa. A lokacin bai cire hannu ba kuwa ya ji wani irin bul bul bul, alamar cikin na motsi. Ya razana ya cire hannun shi da sauri kamar wadda za a kama hannun shi. Ya ɗago ya kalle ni, ina masa dariya na reaction ɗin da yake ciki. Na kalle shi da nutsuwa na ce masa, "Ni fa wannan karo ji nake kamar ma ba ni da ciki." Da sauri ya ce mini, "A hakan ɗin? Ai kuwa na tausaya miki ƙwarai kuwa. Waɗancan tagwayen ma sai da na kusa haihuwa Kafin ma na tafi Najeriya ya fara damuna. Ya sassauta muryarsa ƙasa-ƙasa kamar raɗa ya ce min, ashe zan ci gaba da ai ban bari ya ƙarisa ba na toshe masa baki, inda ya kai mini cizo a hannuna. Na cire da sauri, na miƙe da ƙyar ina faɗin, bara in barka ka ƙarisa aikin, kar ka dame ni da surutu. Kamar kin san bincike nake yi kuwa akan wasu kayan Abba waɗanda suka ɓata. Ashe Siraj ne ya ɗauke su ya je sai da su ba tare da sanin Abba ba, da wasu daga cikin filayen Abba waɗanda aka neme su aka rasa. Ashe Siraj ne sayarwa suke yi guda guda su koma inda suka fito ba tare da sanin Abba ba. Hankalina ya tashi jin wannan labari. Cikin tashin hankali ba tare da na sani ba na dawo jikin shi, ya ci gaba da faɗa mini abin da ke faruwa. Babu komai, duk abin da kika sani na Abba na filaye sun sayar, haka zalika in dai kuɗi ne to sun kashe kuɗin. A halin yanzu maganan da nake miki, abin da ya tada hawan jinin Abba, sun ƙarar da kuɗin kuma sun shigo wani mugun rikici ne wadda yanzu haka maganan da nake miki, babban yayan namu an harbe shi a US a gidan rawa yana jinyar. Wayyo Allah, an harbe shi, yanzu haka yana asibiti ana jinyar shi. Uwar ne ta sa ta matsawa Abba akan ya zo, kada ma su je can ya ga abin da ya faruwa bare ya bibiyi ba'asi. Shi kuwa Siraj ya auri wata baturiya wadda suka daɗe a tare, sun haifi yara biyu kafin auren ɗin ma. Ido a waje nake kallon shi kamar zan sa ihu. Sai of course, yanzu haka na sa a mini bincike ne har inda aka yi auren da yadda za a yi in tallafa ma lamarin ɗin. To shi shugaban shi kuma guda ɗayan fa yana can a wata ƙasa wai Jamaica, yana can yana rayuwarsa shi ma. Inna lillahi, abinda na iya maimaitawa kenan tare da cewar subhanallah. Allah Ubangiji ya shirya mana su, amin. Fatima, na ce Allah ya shirya mana zuri'ar mu ta hanyar alheri. Duk sai na ji babu daɗi, jikina babu ƙwari. Na tashi daga jikin shi na masa addu'ar da ke bakina. Tausayin mijina ya kama ni matuƙa, tausayin Abba ma ya kama ni. A ce yaransa guda uku duk sun zamo bala'i lokaci guda ɗaya ne, gwallin gwal mai amfani. Allah ya shirya mana zuri'a, ya shirya mana kai, ya mana jagora na alheri. Na koma ɗaki na kwanta, jikina ba ƙwari, har Sharif ya dawo ya same ni a kwance a haka ina tunani da damuwa. Hannun shi ya kawo setin fuska na, ya ɗan karkaɗa hannun shi. Menene kuma? Yana shirin zama ne kawai ya ce mini yana son mu je shopping a ƙasar Turkiya. Ban bari ma ya kai ƙarshen zancensa ba na ce, wani shopping kuma dan Allah? Duk wani abin da ke Saudiya, Madina, wannan yanki na ƙasar Saudiya bai ishe mu ba sai mun je wani ƙasa? Da mamaki yake kallo na, sai ni gaskiya ban yadda da wannan shopping ɗin ba, ba zan iya zuwa ba. Kallo na yake, duk abin da za mu buƙata za mu same shi a nan Saudiya insha Allah. Na yi magana tare da faɗin, kaga sauran kuɗin sai ka ƙara ma masu zuwa sauke farali a wannan shekara. Ya ji daɗin maganan da na yi masa, don kawai shi ma ya yi ne da jin baki, zolaya kawai da zolaya da jin baki. Ya kura min ido cike da so da sha'awa. Kwana biyu sai ga masu decoration na gida sun zo. A daidai lokacin da suka zo can gidanmu na farko suka je. Sati guda aka ɗauka ana gyare-gyare a gidan, an kwashe kayayyakin ciki da suke nan tab kaf, an yi gwanjonsu, wasu kuma an raba wa mabukata, tunda dai ba mu da ‘yan uwan da za a bawa a nan. Daga bakin gate har zuwa cikin gida sai da aka sauya komai cike da ban sha'awa. Kwana 10 da gama komai muna komawa gida cikin jin daɗi. Kiran Abba ya zo da gaggawa yana biɗan Sharif, duk da alwashin da ya cewa ba zai ƙara fita waje ba sai bayan na haihu. A wannan karo sai gashi ya zamo dole zai fita domin kiran Abba. Duk yadda ya ji muryan Abba a waya hankalin shi ya tashi sosai, inda Allah Allah yake gari ya waye ya shirya tafiya. Ina tsaye daidai lokacin da na gama rufe masa zip ɗin jakarsa na tafiya, yana waya cikin faɗa-faɗa, sai dai kuma da harshen Turanci wannan karo yake magana, abinda ban taɓa ji yana yi ba sai dai Larabci ko yaren Kanuri na yaren su. Hankalin shi a tashe yake magana cikin faɗa. Na zo inda yake cikin damuwa, na rungume shi na yi masa kiss daidai tsakiyar goshinsa, ya ce, "Take care of yourself, please." Kafin duk na ma yi wani yunƙuri har ya kai bakin ƙofa, da sauri-sauri gudu-gudu yake tafiya.
Ba tare da na iya bin shi ba, ganin yadda yake ne yasa kawai daga inda nake na masa addu'a da fatan dawowa lafiya. Cikin tashin hankali ya isa gida don babu daɗi. Yaran mama sun sai da duk abin da Abba yake tinƙaho da shi da duk abin da ya mallaka. Tun zuwan da Kamal ya yi lokacin da ya shiga har cikin turakar Abba a ranar Juma'a, lokacin da Abba ya je masallaci, ya kwashe duk wasu takardu da wasu document na Abba tas ya tafi da su. Abba na hawaye shaida wa Sharif a daidai lokacin da shi ma hawaye yake saboda ganin inda mahaifin shi ya zama. Cikin kuka Abba ke ba wa Sharif haƙuri, murmushi kawai Sharif ɗin ma ya yi, wadda idanun shi na cike da hawaye, wadda ya daɗe da sanin dole ta ma sai rana irin wannan ta zo. Ya dubi Abba cikin wani yanayi ce, Abba kenan, kada ranka ya ɓaci akan hakan, duk da dole sai ranka ya ɓaci, ya riga ya ɓaci, amma ka yi haƙuri, ka bar su da Allah, duniya ce za ta koya musu darasi. Abba na kuka ya ce, sun kwashe komai, kai da iyalinka babu abin da za ku samu daga gare ni, ko da mutuwa ne ai kai ma kana cikin gado. Murmushi kawai ya yi haɗi da gyara zaman shi ya ce, Abba kenan, in dai wannan ne alhamdulillah. A yanzu ina da abin da iyalina har abada har su ƙare ba za su samu matsala ba. Ina godiya ga Allah da ya bani kai a matsayin mahaifi har ka tsaya mini na kai ga wannan mataki, na yi karatun da zai amfane ni. Kuka mai tsuma zuciya Abba ya fashe da shi jin kalaman Sharif, yana mai biɗan yafiya ga ɗan nan nashi na wofantar da shi da ya yi a da kamar ba shi ya haife shi ba. Hajiya Mama tana waje tana jin maganar su, babu daman ta shigo saboda gargaɗin da Abba ya mata akan kar ta ƙara shiga ɗakin shi. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Takari kashi na ƙarshe, wato kashi na 43. Tausayin mahaifin shi ne ya kama shi, jikin shi da zuciyar shi sun yi sanyi lokaci guda. A ce mutum kamar Abba na zub da hawaye, a ran shi sai tabbas ciwon mahaifinsu na da nasaba da kuma sa hannun Hajiya Mama da 'ya'yanta, inda Sharif ya tabbatar wa Abba ya kwantar da hankalinsa. Sannan sai da ya tabbatar da ya samu nutsuwa ya koma Maiduguri. Yana kwana 5 a Najeriya, Dr. Kamal ya zo ya same shi, suka je garinmu wurin innata. Mai gari ya ce ai a halin yanzu tun da an gane inda 'yan uwan mahaifinmu suke, zan za a je a nemi auren Mariya. Sharif ya ji daɗin haka, inda aka yi wa gyaran da aka yi wa gidan innanmu, saboda aikin da aka yi ya ƙawatar sosai wallahi. Don haka yanzu ya san cewa ko da tafiya zuwa gida ta kama mu, ba shi da wani shakku akan haka, inda ya sa aka ɗauko ma inna 'yan aiki mata biyu, duk da inna ta ce ita fa ba zai yiwu a ce wai ta zauna komai a mata ba, amma da ƙyar suka ta amince aka ɗauka mata 'yan aiki biyu, duk da ta nuna ba ta so. An bar dai akan cewa wa abin da zaga za ta iya yi wa kanta ta yi, sauran za su mata. Sai da Sharif ya sa aka samo mata mutum biyu, inda ya umarci Bashir duk ƙarshen wata a riƙa ba su albashinsu, ita kuma inna duk abin da take buƙata a mata, yayin da ita kuma Hafsa an kai mata injin niƙa da kuma abin buga fiye wata har guda biyu domin ta samu madogara. Allah dai ya taimake su, Shehi ya buga wa mai gari waya ya ce ya bashi baki kan ya gudanar da komai game da Mariya. Ya ji daɗin wannan girmamawa da aka masa, don haka ba da ɓata lokaci ba aka yi komai, har sadaki sai da aka bayar ₦50,000 abin da mai gari ya buƙata, inda suka ba da sadaki suka dawo zuciyarsu da mamaki. Lokacin komawar Abba yana yi cek kawai Sharif ya yi rubuta, bai bar ƙasan ba sai da ya gama komai na mahaifinsa, ya yi duk abin da za a yi. Don haka ya kwantar wa mahaifin shi hankali bayan ya gama komai. Kwana 3 da dawowarsa ƙasar nan kuwa, inda Abba yana dawowa kai kwana 3, naƙuda ya kama ni da daddare. Mariya na kira na ce ta kira mini Maman Umar. Zuwa lokacin da Maman Umar da ta zo, ko minti 5 ba a kai ba, na santalo yaro na kyakkyawa da shi kamar uban shi yana tsala ihu. Maman Umar ta ruɗe lokaci guda, bata zaci haka ba, ƙoƙari take kawai mu je asibiti. Gefe na koma ina mai da numfashi, sai kawai na je ni sakar da ni, na dube ta da kyau. Sharif yana ɗaki ya ji kukan jariri kamar a mafarki, ya fito daga wanka ya zo ɗaki na domin dubawa, da ya ji shiru ne. Ƙofar ɗaki suka yi karo da Maman Umar, da ruɗewa ta shaida mai na haihu. Mamaki ya kama shi domin bai fi minti 25 da barin ɗakin ba, amma bai ga alamar naƙuda a tare da ni ba.
An yanke wa yaro cibi, na yi wanka na kwanta, sabon ciwon ciki ya tada ni. Lokaci guda ya kira Dr. Kamal ya shaida masa abin da ke faruwa, ya murmushi ya ce, "To lallai akwai saura a ciki kenan." Ai kuwa ba da jimawa ba yannan wasu mata, kyawawan 'yan mata suka shigo. Naƙuda nake yi gadan-gadan, sai kawai haihuwa ya sake dawowa. Still dai suna ta shan wuya sosai. Na sha wuya na lokaci mai tsawo saboda baki ɗaya komai ya zo min sabo. Doctor dai ya zo tare da 'yan matan nurse guda biyu, suka yi mini aune-aune tare da yi wa jaririn shi ma allura suka yi mini, suka ce nan da kwana 2 za a je asibiti. Sun fita da minti 5 kuwa bakin gate ɗinmu ma ba su kai ba. Ina bacci na ji wani uban naƙuda ya sake dawowa. Wannan karo ya fi na farko zafi da ciwo, inda Allah ya taimake ni mama da Mariya suna zaune gefe guda, maganar su kuwa, wayo Allah, suna maganar buga waya wa innata su shaida mata na haihu. Sai kawai gani suka yi na sauko daga gado, na yarda bargon da ke rufe a jikina. A saman bargon ne kuwa yaro ya faɗo. Lokaci guda kuwa ne ma na zube. Miƙewa suka yi, inda duk suka jikinsu sai ɓari yake kamar za su yi kuka. Sai kawai sai yaro ya tallara ƙara, wani ihu lokaci guda. Maman Umar da Sharif da suke tsaye a falo suna magana riƙe da ɗayan jaririn suka fara wage-wage domin jin daga ina kukan ke fitowa. Sharif ya duba, da ya ga na hannun shi ba shi ke kuka ba. Ai kuwa har suna karo da maman Umar tsakaninsu da kuma likitan da ake ƙoƙarin kira da nurse ɗin nan suka dawo, yayin da maman Umar ke ƙoƙarin shigowa ɗaki don ganin abin da ke faruwa. Salati suka sa lokacin da maman Umar ke faɗa wa Sharif na haihu. Doctor da ke shirin shan kwanar unguwarmu ne dole ya dawo da mota da al'ajabi. Yaran nan dukansu biyu maza ne a wannan karo baki ɗayansu. Kana ganin su ka gani ka ga cikakkun katin haihuwansu na hawaye a jikin, wayo Allah, na tagwaye a tare da su, domin har da ɗigon goshin da Sharif yake da shi sai da suka ɗauko. Ba abin da suka bare na ubansu, tamkar kaki yayi Abba Jiniyo. Su ma suna da duk abin da ubansu ke da shi. Hakan ya sa kowa yake kallon su ko za a ga inda suke da bambanci, a gane bambancinsu a tsakaninsu bare kuma da ubansu. Har sai da aka gama leƙe-leƙe ba a ga bambancin su ba yaran ɗin bare kuma da ubansu. Har yau Abba sai da har ɗaki sai da Abba ya shigo saboda murna da farin ciki. Ɗaki na bai taɓa shiga ba, yau Abba ya shigo. Hakan ya sa na canza ɗakin domin gyara wancan ɗin. Wani irin bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni tunda na kwanta bacci da wannan lokaci har wajen asuba ban farka ba. Sai da asuba na farka, nan ma wani mugun yunwa ne ya tashe ni. Daidai lokacin da Allah ya taimake ni maman Umar ta dama min kunu inda na sha a wannan lokaci. Wannan karon da yake a Saudiya na haihu. Take kuwa aka je gurin mutane da hukumar Saudiya, duk waɗanda suka zo wadda Sharif ke hulɗa da su da ‘'yan uwansu sai da suka zo ta yashi murna kamar kullum. Wasu ƙungiyar 'yan Ghana tare da mutanensa 'yan Benin sai da suka zo lokaci guda. Abincin tarban baƙi kuwa restoran guda aka ɗauka domin su yi wannan aiki da kuma abin da za a buƙata, sai kuma ɓangaren masu gashi na kayan gashi. Kai duk abin da aka haɗa dai sai da aka jera komai, inda maza za su zauna daban, wurin zaman maza daban, kafet ne mai laushi. Kusan kowane gida, kowane gidan Balarabe za ka samu irin wannan. Kowane gefe za ka ga mutane kala-kala, in Balarabe ne za ka gansu da gefensu, haka za ka ga mutane kala-kala, masu iyalai da iyalansu, ɓangaren marasa mata daban, ɓangaren baƙi daban. Duk wanda ya zo za a bashi jariri ya kalla ya kwararo masa addu'a. Idan za a miƙa ma wani za a ajiye masa kyautan da duk wanda ya zo in ya ga jariri zai ajiye kyautan da ya zo da shi. Kusan duk ma'aikata da kuma duk mutanen union ɗin su Sharif sai da suka zo aka yi wannan ƙwarya-ƙwaryan waliman. Ba wai sai an jira ranar suna ba ne ake wannan abin, duk lokacin da Allah ya ba ma mutum iko yake zuwa, ko ranar da aka yi haihuwa ne, su ba wani sai an jira. Don haka mun tara kyauta mai ɗimbin yawa ba kaɗan ba daga al'ummar Annabi, domin kuwa har Larabawa sai da suka zo suka ba wa Sharif kyauta, har ta manya-manya daga cikin ma'aikatansu na matatan man gwamnatin Saudiya sai da mutane suka zo jin karuwar da ya samu. Shi kuwa Sharif ya yi mamakin irin jama'ar da ya gani na taya shi murna.
Mutanen Najeriya sun zo, sai dai babu yawa gaskiya. Domin kuwa daga antin mu Falmata sai anti Shuwa, yayan su Amal wacce ke biyo Sharif, sai kuma anti Hafsat da Safiya da kuma Salimat, su ne suka zo daga wurin domin canjin yanayi da ƙasa ta samu a yanzu. Yaran an bar su da sunansu Hassan da Hussein. Hajiya Mama daga baya ne take jin cewa ai na ƙara haihuwa, duka kuma 'yan biyu ne maza. Hankalinta ya tashi, ba ƙaramin baƙin ciki ta shiga ba da cikin wani yanayi. Wai a ce Sharif ne ya kai ga tara iyali haka, ita babu ko yaro ta guda ɗaya daga cikin 'ya'yanta da ya aure har yanzu. Hakan ya sa hankalinta ya mugun tashi har ya kai ga ta biɗi haɗin kan Nafisa lokacin, domin kuwa su haɗa kai ne su haɗa hannu ta yadda za a yi su gama da Sharif ɗin. Allah ya taimaka dai a halin yanzu Nafisa ba ta aikata mugun abu ba tare da ta yi shawara da mahaifiyarta ba ko menene. Babu ɓata lokaci ta shaidawa mahaifiyarta abin da Hajiya Mama take nema daga gare ta. Uwar ba da ɓata lokaci ba ta shaidawa mahaifin Nafisa, wato aminin Abban Sharif. Kiran Hajiya Mama ya yi mata kace-kace mata ta uwa ta uba, ya yi mata faɗa inda yake shaidawa mahaifin Sharif ɗin abin da yake faruwa. A zaune muke da ni da Sharif da kuma ‘'yar lelensa Ummi Banan, yana mata wasa. Koyaushe idan har yana gida yana leƙe da mai sunan umminsa, saboda shaƙuwan da ke tsakaninsu ne ya kai ko bacci idan zai yi tana nan a jikinsa, sai dai idan baya gari ne zai rabu da ita. Wayan shi sai ta yi ƙara alamar kira ya shigo, ya sa hannu ya ɗauki wayar da ke gefen shi. Na ga ya miƙe daga kwanciyar da yake daga kan dogon kujera. A hankali ya ajiye Ummi gefe guda, ya miƙa mata kin da ke hannun shi ya ɗauka. Da girmamawa ya ji na ce, "Mun yi ne lafiya, baba?" Kamar baban na ganin shi har da dukawa. Jin da na ya ce "Baba." Hakan ya sa ni na miƙe domin na ba su guri su yi magana, saboda mutum guda ne na san yake kira da baba, wato baban matarsa Nafisa. Da hannu ya nuna mini alamar na dawo na zauna. Babu musu na zauna. A gaskiya ba zan so zama ba, dan ban san kowane maganar sirri za su yi ba tsakaninsu. Kawai na ga Sharif yana ɗaga kai, na ga ya ɗaga, sai kuma kiran inna lillahi da na ji yana yi. Jin da nan yana cewa "Baba", na san Hajiya Mama za ta aikata fiye da hakan. Babu ƙazafi a wannan zancen, tun da dai har Nafisan ne ta faɗi haka da kanta, tabbas gaskiya ne. Daidai lokacin da ya ɗauko Ummi ya aza kan jikin shi yake cewa, "Abba, zan ɗauki mataki a kanta kafin ta yi wani mugun abin. Zan dawo Abuja da zama, zan kuma sa security sosai a gidan ɗin." A haka suka yi ta zancen su zuwa wani lokaci. Ina gefe ina ba wa yara na nono, duk hankali na na gare su don jin bayanin abin da ke faruwa. Bayan sallama ne Sharif ya ci gaba da yi wa baba godiya akan faɗakar da shi da ya ƙara yi da nasiha. Bayan sallama ne yake ajiyar zuciya mai ƙarfi ya kama nana ta kalmar inna lillahi. Na tashi daga inda nake na dawo kusa da shi akan kujerar, na zauna dab da shi. Sai dai ya nisa ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Fatima, Hajiya Mama ce take son haɗin kan Nafisa akan wai su ga sun kashe ni da ni da Abba dan su ci dukiyar mu. Subhanallahi, inna lillahi." Abinda na iya faɗi lokaci guda kenan. Ciki na ne ya bada wani irin ƙara, wai ku gani nake yi kamar za su haɗa har da ni su halaka da yaran nan. Ƙwalla ne ta zubo daga idanuna saboda tausayin shi da na ji. Na tuno da labarin da aka bani yadda ya sha wahala hannun kishiyar maman shi. Tausayi ya kama ni, shine kaɗai ɗan da yake a wurin mahaifiyarsu. Sai ga maman Umar ta umarce ni da na umarce ta da ta ɗauki yaran nan zuwa gurin su Tumba da mama. Suna bacci, suna ɓacewa na zo kusa da Sharif inda na rungumo shi muna jin numfashin juna. Na ce masa a hankali, "To yanzu menene abin yi kenan?" Ya ɗago ya dube ni, idon shi ya kaɗa ya yi ja. "Bari Fatima, lissafin ma duk ya ƙwace mini, ban san me ya kamata na yi wa matan nan ba." Sai da na nisa a lokacin da maman Umar ta dawo ɗaukan sauran yaran, bin bayan ta na yi da kallo har ta ɓace. Tunani ne ya faɗo min a rai, na ce me zai hana Abba ya yi aure, ko zai samu kulawa daga matar da zai aura? Wani kallo Sharif ya yi mini da idanun shi da suka rine suka yi ja, ya ce, "Aure kuma Fatima? Abban ne zai yi aure a yanzu?" Na ƙara matsowa kusa da shi na fara masa bayani ta yadda zai gamsu da bayani na. Sai da ya nisa ya ce, "Fatima, to ta ya kike tunani Abba da baya hulɗa da kowa, wace ce za ta iya auren shi?" Da sauri na ce masa, "Maman Umar, idan muka haɗa ta da shi, kai da kanka ka yaba da hankali da halayyarta, in muka haɗa ta za a samu abin da ake so." Ya miƙe tsaye ce, "Da Allah mu tsaya tukunna, ki bari zan yi shawara."
Da ido na bi shi har ya ɓace min da gani. Ba a ɗauki lokaci da maganar ba sai gashi ya dawo ya ce min ya amince. Magana ta tabbata. Shehi da kanshi ya zo ya yi wa Abba nasiha, inda ya kashe masa jiki kan lamarin iyali. Ranar Juma'a, bayan maganan da aka gama tabbatarwa, bayan an idar da sallar Juma'a kamar yadda ake yi, aka ɗaura auren Abba da Umma Salma, wato maman Umar, inda suka tare a tsohon gidan Sharif, wadda za su zauna na kwana 2 kafin Sharif ya gama shirye-shiryen abin da zai musu. Auren Mariya a Najeriya aka ɗaura shi, amarya na Saudiya. Ba mu da wani wahalar zuwa Najeriya ko kuma Nijar, saboda ba maza ne za su yi wannan, wai ba mata ba ne, maza ne kawai za su je ɗaurin aure. Amarya Mariya ta sha gyara gun Anti Amal yayin da aka gama komai. Abubuwan da aka yi sai da ya ban tsoro. Zuwa wannan lokaci ban fara kwana har zuwa wannan lokaci da aka yi. Ni dai ban fara kwana da miji ba saboda abubuwa da suka min yawa. Bayan tarewar Mariya ne muka samu lokacin kanmu da ni da mijina. Duk yadda na so na zille masa, abin ya gagara. Dabara ta ta ƙare, sai da ya kai ni ga bango. Bayan ya ritsa ni ne sai da ya biya buƙatarsa, komai ta kammalu ne tukunna ya kalle ni ya ce, "Fatima." Na amsa masa cike da gajiya da kasala, kamar yau ya fara kusanta ta saboda mugun wahalan da na sha. "Ya aka yi na je kin ƙara wani daɗi da ni'ima, wurin ya ƙara haɗewa kamar ban taɓa shiga ba? Anya kuwa Fatima za ki bar ni in zauna da wata mace kuwa?" Har ya gama maganganun shi ban ɗago na kalle shi ba. Na san cewa Anti Falmata ne ta yi wannan babban aikin, ita da Salimat. A ranan kuwa sai da dabara na samu na gudu na bar shi, domin kuwa baki ɗaya na ga so yake ya maida ni kamar wani sexing machine. Ba a ɗauki lokaci ba Abba da amaryan shi suka dawo Najeriya da zama. Direct Maiduguri suka je, inda Abba ya ce can za su fara zuwa. Hajiya Mama kuwa ji ta yi ina wuta ta saka Sharif da mahaifin shi da ta ji shi yayi wa mahaifin shi aure, balle yadda ta ga maman Umar. Yarinya ce sharshar da ita, doguwa, fara, mai kyau da ita, ga wayewa, wacce ta yi zaman Turai kai. Kwana 2 kuwa suka bar Maiduguri zuwa Abuja tare da Umar, domin Aisha dai an bar mini ita. Sharif ne ya mayarwa waya da suka yi, ya mayarwa Abba wasu mugun, ya ba wa Abba kadarori da uban kuɗi masu yawa a ruwan sanyi, ya maida masa cikin kasuwanci. Kwana 2 da zuwan mu da komai muka zo Madina domin mu yi ziyarar ma'aiki. Bayan mun ziyarci ma'aiki, mun kai gaisuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya haɗa mu aure a masallaci. Na yi masa, na yi bayanin komai, na yi godiya, na yi salati ga Annabi, na yi godiya ga Allah, wadda duka duka hanan nake cewar alhamdulillah. Wannan shine takaitaccen labari na, ni Fadima yar Inna Kulu, Fadima yar Takari, wadda a halin yanzu haka labarin nan da nake baku, yaranmu shida da Sharif, maza biyar, mace ɗaya. Harkoki da dukiyan Sharif kuwa sai ƙara gaba da bunƙasa suke. Kuma ina zuwa gida Najeriya a duk lokacin da na ga dama saboda 'yan uwa da abokan arziki. Muna nan a tare da Nafisa, wadda a halin yanzu tana zaune a Abuja ita kaɗai. Sai dai kwanan nan ita ma muke sanar mata za mu dawo Najeriya baki ɗaya, saboda Sharif yana buƙata ya dawo ya huta, ya ajiye harkokin shi, sai kuma 'yan business ɗin shi da zai ci gaba da yi. Da fatan 'yan uwa musulmai za su ci gaba da yi mana fatan alkhairi a rayuwa. Na gode, na gode, na gode, na gode da lokacin da kuka bani wajen sauraron wannan ɗan takaitaccen guntun labarin nawa. Haba Fadima, wannan ne guntun labari? 'Yan uwa, a nan ne ɗan Hamza nake cewa labarin Fadima 'yar Takari ya kawo ƙarshe. Da fatan za ku yafe min kuskuren da na aikata a cikin wannan labari mai suna Takari. Godiya a gare ku 'yan uwa da kuma 'yan group baki ɗaya da kuma sauran group ɗin da ba zan iya ambaton sunansu ba. Haka zalika godiya ga mutane da dama waɗanda sunansu ba zai lissafu ba. Sai dai kawai in ce Allah Ubangiji ya shirye mu a tafarki madaidaiciya, waɗanda kuma na ɓata wa rai sai su yi haƙuri su yafe mini, saboda ɗan adam tare yake, ajizi ne. Na tabbata dai ba zan ɓata muku rai haka kawai ba, sai dai in bisa ajizancin ɗan adam ko a rashin sani. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Haka zalika masoyiyar labarin tarko, ki haƙuri, Takari ya ƙare, ga tarko na nan tafi a gare ki. Ba ma goma goma da kika nema ba, har 20 zan iya turo miki tarko, ki yi haƙuri kawai.